Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 31. Joda ta ce, "Ai kuwa masu iya kallo na ai sun neme ni kuma sun mun magani." Kaltum ta ce, "Ki gaya mini mana." Nan ta bata labarin komai. Kaltum ta ce, "Kan uba, wato so suka yi su kashe ki da ranki? Allah ya fi su." Mama ta ce, "Sai ki dage da addu'a, irin waɗannan mutanen ba a zauna haka kawai da su, dole ka nemi tsarin kanka saboda za su iya halaka mutum tunda ba imani ke gare su a zuciyoyinsu ba. Amma guda, karki yarda a raina ki har mijinki, ci gaba da bin haƙƙinki a gunsu, amma fa ban ce ki yi ma manya rashin kunya ba, ko kuma mijinki a gaban su ki nuna masoyinki ne, sai kun keɓe sannan ki basar, tunda ba shi yake buƙatar zaman ku ba. Kar ki taɓa nuna masa kin damu da shi, hakan zai sa ya kishin ki har ya nemi baki mazauni a gidansa." Joda ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Mama, ba na son sa, kallon sa ma da ƙyar nake yi, na tsane sa tamkar yadda ya tsane na tsani mutuwa na." Mama ta ce, "Subhanallah Joda, mijin naki gara tun wuri ki koya wa zuciyarki son sa, dan ko bana jin auren ki akwai saki a ciki, ko ba komai ga zumuncin ku. Ke za ki gyara masa zama tunda ya fara lo yanzu, ki yi ta yi masa tsiya kina zuba shagwabaki, dama ke gwana ce gurin shagwaba." Joda ta ce, "To mama, zan gwada, Allah ya shige mana gaba, amin." Kaltum ta jata suka yi ɗaki suna ƙara wayewa kan juna. Suna ƙara wayewar da kan juna. Joda ta ce, "Kin san Allah Kaltum, yanzu wannan dokta ɗin nake bala'in so, komai nasa daban ne da na sauran maza. Ya iya soyayya kamar me." Kaltum ta ce, "Gara ma ki cire zuciyarki son sa ki maida shi ga Ahmad, ya fi miki sauƙi." Joda ta ce, A bar zancen kawai, ba za ki gane ba." Bata dawo gida ba sai bayan magariba, a tare suka dawo da Kaltum, sannan direba ɗin Joda ya maida ita gida. Bayan ta wuce ta yi wanka, ta sake night wear ɗinta, sannan ta kwanta. Ahmad kuwa duk hankalinsa na gun Joda, yana tunanin yadda zai yi da ita. Wannan renin da take ji tabbas turo ta aka yi ta yi masa wannan iskanci, amma ya san maganinta. Mansura ta yi bacci, ta zo ta kwanta kusa ga Ahmad ɗin, bai ce mata komai ba. A hankali ta ce, "Dear, please, ina son canjin mota kuma ina son kuɗi na siya gwalagwalai." Ahmad ya ce, "Ban ganki da ko ɗaya ba, na ci ina na cikin laifanki za ki ce mini da baki kuɗi ki siya wasu?" Mansura ta ce, "Shikenan, ka siya wa Joda mota, ka kai ta wani gon an gyara ta, ni kuma ni ce banza ko?" Ahmad ya ce, "Ban san komai a kanta ba, gadon ubanta ne take amfani da shi." Mansura ta ce, "Amma dai ka fara santa tunda har take iya ɗaga maka hannu a gaban ƙawarka, a gaban ƙanwarka, ka mata banza." Ahmad ya fusata ya ce, "Wai ke baki da hankali ne? Yarinyar da kurciya ke ci, idan na biye mata ai sai ta rena ni." Mansura ta ce, "To me ya sanya ka kwana a ɗakin kamar yanda me ya sanya ka bar ta kwana a ɗakin kamar yadda ta ce?" Ahmad ya balla mata harara, "Uban wa ya gaya miki cewa a gidan na kwana ma, bare na kwana ɗaki ɗaya da ita?" Mansura ta ce, "Haba, haba dai, na zata ai can ka kwana." Ahmad ya ce, "Eh, akan ta ma na kwana da dan iskanci." Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, "Allah da Allah ki je, kin zo, ki je, kin zo kin dame ni da surutun tsiya." Mansura ta ce, "To ka bani kuɗin." Ahmad ya ce, "Check." Ahmad ya feto check ya ce, "Gashi nan, saura ki zare duka kuɗin, dan na ga ke baki san meye duniya ba. Ikon Allah. Kuɗi ne kawai a gabanki, tun zuwanki a gidan nan banga kin ɗauko Alƙur'ani kin karanta ba, bare azkar, sallah ma ba yi kike ba, sai kin ga dama." Mansura ta dafe kai, "Haba Ahmad, sallah fa sai ka ce kafira." Ahmad ya ce, "Okay, ƙarya nake yi kenan ko Mansura?" Mansura ce, "Wallahi ina sallah." Ahmad ya ce, "Ai za ki gane ran da kika ishe ni, wallahi dukan tsiya zan miki, dan kin wuce ai miki nasiha ko gargaɗi. Kin san komai kike takewa, yar iskar banza, bace min da gani kafin in sharara miki mari." Da sauri ta bar masa falo. Ahmad ya ce.
Gaida Dad gidansu sun Ahmad ya je gaida Dad gidansu, sun gaisa, ya ɗan ci breakfast. Nan Dad ke masa zancen Joda. Ahmad ya ce, "Tunani na kenan, Dad, amma na fi son ta ƙara hankali, yarinya akwai ƙurciya a cikinta." Dad ya ce, "Shikenan, har kullum dai ina ƙara jaddada maka cewa ka yi adalci kuma ka sa ido akan matarka." Ahmad ya ce, "Kar ka damu, Dad, komai daidai yake tafiya ma." Dad ya ce, "Good, good son, Allah ya maka albarka, ya tabbatar da farin cikin rayuwarka, Allah ya ji kan mahaifiyarka." Ahmad ya ce, "Amin." A garden ya haɗu da Joda tana sanye da rigar bacci, duk ta lafiya a jikinta. Yayan Hafsa ya ji ta faɗa, ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba. Joda ta ci gabansa tana marmaɗa masa ido, "Ai baka bani kuɗin girki na ba, kuma ni har yanzu ban yi breakfast ba, yunwa nake ji." Ahmad ya ce, "To uban me kike har yanzu baki karya ba?" Joda ta ce, "Ba dai ubana ba." Ahmad ya ce, "To sai nawa?" Joda ta ce, "Kila naka." Ahmad ya janyo ta da sauri, ta rufe idanta tana jiran saukan mari, sai kuma ta ji shiru. Tana buɗe idanta tana yana tura ta gefe. Joda ta ce, "Ni fa abincin gidan nan baya min, sannan ba zan iya girka ba, dole ka girka min ko kuma ka bani kuɗi a siyo mini." Ahmad ya ce, "Zan ɓalla ki wallahi, kin ga ne miki kama da mai girki ne?" Joda ta ce, "Oho dai, ai ci na da sha na duk akan ka yake, sai na ga dama zan tausaya maka in dafa, if not kuma aida ka girka mini ko kuma ka siyo mini." Ahmed ce, "Good, kin yi gaskiya, ni ba jahili bane. Abin da kika saba ci gidanku shi zan baki, idan na so zan ƙara daga hakan, so zan kawo miki buhun tsaba da dawa." Joda ta ce, "Kan bu yaushe rabon tsohuwa da su kuwa a gado?" Ahmed ya dafa bakinsa dariyar da ta zo masa. Joda ta ce, "Ko dai zuwa na gidanka yanzu shekara nawa, so ni na mamanta da wani abu dawa, kayan daɗi nake so." Ahmad ya zaro kuɗi a aljihunsa ya bata. Joda ta ce, "Da dai ya fi maka, kuma yau kwana na ne, dole ka kwana a gidan nan." Ahmad ce, "Ke wallahi na kusa karya ki, da aure na zan dawo kwana a gida?" Joda ta ce, "O dai, oho dai, wannan ya rage naka." Ahmad ya kwaɗa mata wayar shi, a take ta bare baki. Ya ce, "Idan kwana kike so tare da ni, don na ga alamar namiji kike buƙata, sai ki same ni gidana." Joda ta ce, "Iye, namiji, Allah ya sauke na nemi namiji ko ma ina yake neman maza, ko ma ina neman maza ba kai ba, ko ina neman maza ba kai ba, sai wanda suka amsa sunansu na maza." Ahmad ya fusata, ya cakumo wuyanta ya bata mari biyu kyawawa. "Ki daina ganin an sa miki ido ki zata tsoron ki ake. Wallahi zan gyara miki zama, ni ba sa'an wasan ki ba ne ba. Uban me ma zai kai na haɗa jiki da ke?" Joda cikin muryar kuka ta ce, "Na dai fi tsohuwar matarka da kuka kusan zuwa age ɗaya, kuma ka duba da kyau, har abada ba za ka samu ko mai kama da Joda ba bare Joda." Ahmad ya bi ta, aikuwa ta ce, "Kafa mai na ci ban baki ba, sai ɗakin su." A guje ta faɗa kan gadon Gwaggo tana mai da numfashi. Kusan 5 million Mansura ta zara a account ɗin Ahmad ta tura su a nata. Haka take kwasar kayan abincinsa tana aikawa kasuwa ana saida mata su. Hajiya kuwa ita ma ta zage damtse tana kwakular aljihun Dad, sai abinda ya gagare ta. Amina ma haka take ta tatsan Mahmud, shi kuwa bai gane ba, bai gane komai ba. Gwaggo ta gama fura ta ba Joda ta kai wa Dad. Joda ta saka ƙaramin hijabinta ta je har ƙofa ta yi knocking, aka ba ta izinin shiga. Fridge ta kai masa furar, sannan ta zo suka gaisa da Dad. Ya mata nasiha sosai akan mijinta da rayuwarta. Joda a kwance ɗakin Ahmad kan gado, ta yi rub da blanket, tana wasa da flowers ɗin bedsheet ɗin. Daidai nan Ahmad ya fito daga wanka, wanda bai san da shigowarta ba, ita ma kuwa bata san yana gidan ba. Lafiya ce kamar bata a gurin tana kallon sa. Key ya saka a ƙofar sannan ya dawo. Shiru Joda ta yi tana ganin ya cire towel, ta buga ihu, sai dai bakinta a dafe ba a jinta. Rufe idanunta ta yi gam, jikinta sai bari yake. Ahmad kuwa boxer ɗinsa ya saka sai vest, ya feshe jikin shi da turarurruka kala-kala. Mouth spray ya fesa sannan ya kashe light. Joda ta zaro ido, "Yau na banu na kawo kaina." Ahmad ya faɗa kan gadon. Aiko Joda ta saka a ƙara, sai da ya ji tsoro ya koma baya da sauri, ya nuna ta da yatsa ya ce, "You, me kike yi a ɗaki na? Yaushe ma kika shigo bayan na saka ki?" Joda ta ce, "Ni ai ban ma san kana ciki ba, sai gani na yi ka fito a gurin wanka." Ahmad ya zaro ido, "What? Kina nufin ko da na fito toilet kina nan?" Joda ta ce, "Eh mana, na gan ka ma." Ahmad ya ce, "Kin ga me?"
Joda ta ce, "Na ganka mana, ƙatoto da kai ba kaya." Ahmad ya ce, "Kallo na kika yi ina shiri." Ya dafa kai. "Oh gosh, wannan yarinyar ta gama da shi." Ahmad ya ce, "Shine baki rufe ido ba ko?" Joda ta ce, "O dai, oho dai, yau dai na ga komai, ba wani daidai da zaka sake min, na ga ciki na ga waje." Joda ana tsula tsiya. Ahmad ya ce, "Kut, wallahi yau sai kin gane." Joda ta ce, "Me zan gane? Na dai ganka ciki da baya." Ahmad ya rasa me zai yi, ya dafa kansa, sannan ya ce, "Ke ma wallahi sai ne miki tsirara." Joda ta ce, "Wayo ni, wayo ni Allah na, gogo, wayo gogo, wallahi ban ganka ba, kana zare towel na rufe ido na. Yaushe ido na ma ya isa ɗaukar halittar namiji ƙatoto da shi?" Ahmad ya ɗane da ya danna dariya ya ce, "Oh, za ma ki faɗi gaskiya, wato ƙarya kika yi mini." Joda ta shiru, can kuma ta ce, "Ni dai buɗe min ɗaki in fita." Ahmad ya ce, "Wannan kuma baki isa ba." Joda ta shiga bubbuga ƙafafuwanta da ko tana ta ce, "Ko ka buɗe min ko in maka ihu." Ahmad ya zagaya ba ya hau gado ya rufa ya barta a gurin tana ta magana ita kaɗai. Can ta ji shi shiru, ta yaye bargon ta ga ashe har yayi baccinsa. Joda ta ce, "To ni ma ai baccin nake ji, bara na sauka ƙasa." Filo ta janyo da bargo ta shimfiɗa ƙasa ta yi kwanciyarta. Hadari ne ya fara haɗuwa, iska da ƙura suka taso. Abubuwan ɗaki suka fara rawa. Joda ta buɗe ido ta ga duhu ya ƙaru, ga kuma abubuwa na rawa. Ai kuwa ta takure guri guda, can plate ya faɗo akan tebul. Da sauri Joda ta buga tsalle ta faɗa kan gadon, sai a cikin Ahmad. Ahmad ce, "Ke lafiya?" Joda ta ce, "Wayo ni yayan Hafsa, ka kai ni inda gwaggona, aljannu suka shigo ɗakin ka." Ahmad ce, "Ke dakata min da Allah, ruwa ne ke zuwa." Joda ta riƙe shi gam a Joda ta riƙe shi gam a ni dai yayan Hafsa. Da ƙyar ya ɓamɓare ta, ya je ya rufe windows ɗin. Wani kyalle ya faɗo mata aikuwa a nan ta daka uban tsalle sai gurinsa ta riƙe shi gam. Ahmad ce, "Ke wai baki da hankali ne? Ba za ki sake ni ba?" Joda ta masa banza, sai ma ƙara kankame shi da ta yi. Ahmad ya buga tsaki ya ce, "Ki sake ni na ce, ko ba kya ganin abin da kika riƙe?" Joda ta ɗago idanunta da sauri, ta sake sa ta ja da baya. Ahmad ya gimtse fuskar sai ya koma kan gado ya yi kwanciyar shi. Joda ko ta bisa ta bisa. Ahmad ya ce, Ke ki koma ƙasa, ko kuma uban wa zai kwanta da ke guri guda?" Joda ta ce, "Alkur'an ba inda zani, so kake yi a wurgo mini wuka?" Ahmad ya ce, "To shikenan." Joda kam gado ta haye ta yi kwanciyarta. Ba a fi minti 3 ba bacci ya awon gaba da ita. Ahmad ya rufa mata bargo, shi kuma ya juya baya. Can cikin bacci ko mafarki ta yi ko me oho, kawai ji yayi ya riƙe sagam tana kuka. Ta riƙe sagam tana kuka. Ahmad ya jiyo da nufin zai bige mata hannu, sai ya ga hawaye a fuskarta, idanunta rufe, bakinta na motsi. A hankali ya kai kunnensa a gurin bakin, me zai ji tana faɗa? "Yayan Hafsa, ka cece ni, ka cuce ni, ka wulaƙanta ni, ka nuna min ƙiyayyar ba dan ba zan taɓa ba dan taba taɓa ƙiyayyar da ban taɓa gani ba, ba zan taɓa yafe maka ba. Allah zai kama ka da cin zalin na da kake ya kama maraici na, ba zan yafe maka ba, ba zan yafe maka ba." Ahmad ya saka hannunsa ya rufe mata baki, ai kuwa ta sa kuka. "Dan Allah kada ka doke ni." Ahmad ya ce, "Ke, ke, ke." Da sauri ta buɗe idanunta. Ahmad ya ce, "Me kike cewa ne a cikin bacci? Mafarkin wa kike yi?" Joda ta shiru, bata ce masa komai ba, sai hawaye take yi. Ahmad ya shiru a ransa ya ce, "Dama haka yarinyar nan ta riƙe sa ya zame mata dodo, har mafarki na ma take zan ci zalunta. Lalle dole na bi mata wata hanyar da za ta yafe mini, don ko ba zan iya neman gafarar ta ba, hakan zai ƙara sakawa ta raina ni akan na yanzu ma." Joda ta ce, "Idan an gama ruwa ka buɗe min ɗaki in je inda gwaggona take." Ahmad ya ce, "Ba a gama ba, ba kya jin su ne?" Wata tsawa aka daka, Joda ta yi bala'in riƙe sa tana kuka. Ahmad ya ce, "Lafiya ke wai komai kuka?" Joda ta ce, "Ya Hafsa, wallahi bana son ka, bana son kallon ka a matsayin mijina, don Allah ka bani takardata, ina da masoya." Ahmad ya ce, "Ni kuma makiyinki ne ko?" Joda ta ce, "Ko ma dai ya ni dai na gaya maka wallahi bana son ka, bana son ka." Ahmad ya ce, "Shikenan, naji, zan baki takardarki, amma sai kin yafe min." Joda ta ce, "Kan bu ai wallahi sai dai in tabbata da aurenka akan ina na mara amfani, amma ba zan taɓa yafe maka ba." Ahmad ya ce, "Auren ne mara amfani?
Joda ta ce, "Eh mana, me amfanin haɗa makiya guri guda?" Ama ya ce, "To naji, ya isa haka. Me kike so in miki sai ki yafe mini?" Joda ta ce, "Babu shi." Ama ya ce, "Idan na ce zan baki takardar ki fa?" Joda ta juyo da murmushinta har dimple ɗinta ya lotsa. "Da gaske zaka bani takardata?" Ama ya ce, "Of course, idan kin bi tsari na." Joda ta ce, "Me kenan?" Ama ya ce, "Za ki koma gidana, ma'ana ki karɓi aurenki na tsawon wata 5. Ni kuma ne miki alkawari suna cika zan baki takardarki." Joda ta ce, "Shikenan, na yarda." Ama ya ce, "Kuma ba za ki min fitsara ba, komai na ce dole ki." Joda ta ce, "Na yarda. Kai kuma idan ka cuce ni Allah ba zai barka ba." Ama ya ce, "Naji. Doka ta fara daga yanzu. Tashi ki haɗa mini ruwan wanka." Joda kam ni fa ban saba da aikin wahala ba. Ama ya ce, "Lalle yarinyar nan, mijinki ni nan mijinki fa?" Joda ta ce, "Wai mijina, mijin Mansura dai." Ama ya ce, "Au, zaki saba doka ko kenan?" Joda ta ce, "Shikenan, ina ne toilet ɗin?" Ama ya nuna mata, ta shiga ciki sai da ta fara wankewa sannan ta haɗa masa ruwan. Bayan ta fito ta ce masa, "Ga su can. Wai ma ba yanzu ka fito daga wankan ba?" Ama ya ce, "Eh, ai wannan ma ke ce sila." Joda ta ce, "Ni kuma kamar yaya?" Ama ya ce, "Manta kawai, sai na fito ki fidda mini kayan da zan saka." Joda ta ce, "Kai, wallahi ba zan iya ba, dama haka ne auren, komai sai an ma miji." Ama ya ce, "Ba kya son lada kenan?" Joda ta ce, "Ina so mana." Yana shiga sai ta gyara gadon tsaf, ta gyara ɗakin, ta kunna turare. Bayan ta gama ta janyo wardrobe ɗin shi, ta fiddo masa wando three-quarter da riga, ta feshe su da turare. Ama na fitowa Joda ta juya bayanta. Ya ce, "No fa, ai baki gama ba, zo ki goggoge min jikina, ki shafa min mai, sannan ki saka mini kaya." Joda ta ce, "Kai ka kai lallai, sai ka ce wani jinjiri." Ama ya ce, "Yo ai miji jinjiri ne idan yana a gaban matar shi, kuma kin ce zaki duk abin da na saki." Joda ta ce, "Ni wallahi tsoro nake ji, bana iya saka maka kaya." Ama ya ce, "Shikenan, wasa nake, zo ki alwala ki yi sallah, kin ga ƙarfe 4:20." To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.